Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini, kashi na 25. Dadi fuska ya ɗaure ya amsa gaisuwan da ya yi masa, ya ce lafiya. Waya nake so ka siya Safiya, ka tura mini kuɗin, saboda na yi magana gobe zan karɓo mata. Ba tare da ya ji abin da ya ce ba ya kashe wayar. Kaftin sai ya ji kamar ya jifa da tashi ya haƙura da waya ga baki ɗaya, saboda Dadi ya san zai siya mata waya ne don su ringa waya. Akan hakan yana jin zai iya haƙura da riƙe waya baki ɗaya kawai. To ya kira ta ya ce mata me, wani murya da kalamai za ta yi masa da zai sanya har ya ji daɗin hirar. Shi kama yana cikin jarabawa, domin bai ga abin da zai sanya ya ji muryarta ba, saboda a yadda ya tsane ta da muryar nata ma, gara ya kira wayar gidansa a sanya masa haushin karensa Bindo ya yi ta ji. Amma kan dole ba yadda zai, sai ya tura Dadi da 50,000, shi ma tsoro ya ji kar ya tura mishi 20 ya masa faɗa. Amma ko wayar 20,000 a ganinsa bata tashi da ita ba, ita da take da ƙiƙiya jahila mara hankali. Bai jima da tura ba sai ga kiran Dadi. Waya mai kyau nake son na siya mata, don haka ka tura mini da kuɗi mai yawa. Kafin ya ce komai ya kashe, saboda takaici da asarar kuɗinsa da yake shirin yi. Sai da ya kai wa bango hauri, babu yadda zai, kan dole ya tura masa yana baƙin cikin kuɗinsa. Dadi sanin sun gama magana har ya kira shi kawai da safe tura masa hoton wayar, kuma ta yi sosai. Kiran sai ya kafin ya ƙarasa gurin, yana zuwa ya hange shi yana jiran isowarsa. Yau Alhaji, sannu da zuwa, ga wayar. Masha Allah, a fuska ta yi min sosai, har ciki za ta yi maka, domin wayar sabon yayi ce, tana da daɗin sha'ani. Da kyau, na gode, zan tura maka na shan ruwa. Ok Alhaji na. Magana ta makale mishi saboda ganin yadda Dadi ya kalli Jummalo da ta sanya hannunta a cikin bakinta tana ta kallon guri. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane daga ƙauye ta fito, domin har yanzu ba ta kile ba. Safiya, kina son wayar nan? Yi mata tambayar wanda ya sanya ta zaro idanu. Ni fa Dadi na fi son Jummalo. Da ka kira ni da wata sahiya Jummalo, in ka kira ni da shi har shauƙi nake. Safiya zan ringa kiran ki, nan gaba doka zan sanya, kowa haka zai ringa kiran ki ma. Tura bakinta ta yi, bata ce masa komai ba. Duba wayar in ta yi miki. Ya ƙarashe magana yana ɗora mata a jiki. Da sauri ta ɗauka tana kallo, sannan ta kalli Dadi da fatan shi ta yaba ta ji daɗi. Sannan kuma ta kalli Murtala da ya cika da mamaki ƙwarai, domin ya ɗauka ɗaya daga cikin yaransa zai siya wa. La Dadi, ni ka siya waya? Dai masa tambayar tana juya wayar saboda ta yi mata kyau sosai. Dama tun da ta zo gidan, sai ta ga yaran gidan suna ɗaukar waya suna wani dannawa. Ko suna kallo suna dariya, amma kuma da ta tana ƙauye an ce waya tana shanye jini sai tsoro fa ya kama ta. Saboda wasu daga cikin ƙauyensu da yawa sun yarda da hakan. Ba ta mantawa akwai wani Malam Iliyasu da a ranar da ɗansa ya siya masa waya, sai kuma a ranar ajali ya riske shi. Haka ƙauyen aka ringa maganar waya ce ta tsotse masa jini. Faruwa hakan mutane da yawa da suka fara amfani da waya sun siyar. Kaɗan ne daga cikin masu ɗan tunani da ilimi suka ƙi siyarwa, tunda sun san Allah yake kashewa kuma yake rayawa. Aradu bana so saboda tsotsa jini za ta yi na mutu, ta furta tare da wurga Dadi wayar saura kaɗan ta faɗi. Murtala da har ya juya bayan yi wa Dadi sallama, sai ya juyo tare da kwashewa da dariya yana mamakin daga wani ƙauye ne ta fito. Kin taɓa jin wanda waya ta shanye wa jini? Na siya miki ne don mu ringa gaisawa kafin ki dawo. Ni fa ba zan karɓa ba, saboda ya faru a garinmu. Tsaf waya ta shanye wa Malam Iliyasu jini. Ta ce fuskar ta cike da tsoro. Dadi wayar yaji yana kallon Murtala da yake taɓa baka dariya. Na gode, sai na tura maka da saƙon. To Alhaji, Allah ya sauke ku lafiya. Ya ce yana kallon ta har ya tada motar. Kai, wallahi wasu dattawan akwai budurwar zuciya. Dubi yadda ya je ƙauye ya ɗauko yarinyar 'yar shila. Ya tsallake da 'yan mata da sauran Kaduna. Wannan ai sai ya shekara yana raino. Wallahi wasu mazan a ringa sanin da yan girma. Ya ce cikin mamaki domin a yadda ya san Dadi da natsuwarsa bai tunanin zai aikata haka ba. Amma da yake aure ne kuma Allah ya halasta, sai bai dogon tunanin ba dai. Dadi babu yadda bai ba, amma take karɓar wayar. Cikin takaici ya kalle ta ya ce Jummalo, mutumin kirki ne ni. San ba zan shanye miki jini ko na cutar da rayuwarki ba. Asali ma ko kiyashi ban taɓa kashiya ba. Ina da hankali da sanin ya kamata. Ba zan cutar da ke ba, tunda na san hukuncin wanda ya aikata a cikin addini. Ko aura miki Aliyu da nai, ina da hankali kuma na san nan gaba sai na yi alfahari da aurenku. Ni fa ba zan karɓi wayar ba, kuma ban damu da maganar aurenmu ba, tunda ka janye, ta furta tare da kallon hanya. Shiru ya bai gara cewa komai ba dai, sai da suka yi nisa ya sai mata kayan ciye-ciye sannan ya fara gudu sosai. Bayan ta ci abubuwan da ya siyo mata sosai, musamman apple, don har sai da ya yi tunanin ko bata karya ba ne. Barci mai ƙarfi ya kwashe ta har da jan na rago, wanda bata tashi ba sai da suka isa ƙofar gida. Dadi ne ya fakin tare da godiya ga Allah da ya kawo su lafiya.
Sannan ya ɗan bubbuga kujerar da take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta tare da kwarma ihu za ta miƙe. Lafiyar ki Jummalo? Na tashe ki ne don ki tashi mun iso fa. Ya furta cikin razana ganin yadda ta firgita. Wayyo Allah na, wallahi na ɗauka a lahira ake tafiya da ni. Saboda da na farka sai na ji ana tafiya da ni. Shaf na manta cewa mota nake ne. Tsaki yana kallon ta. Rashin addu'a ne, san baki addu'a. Haka kike kwanciya. Ya ƙara shi magana lokacin da ya fito. Ganin sun tsaya a ƙofar gidan sai ta bi gidan da yake cike da tarihi duk da cewa an ƙara ƙawata shi da kallo. Daga ganin gidan ka san ba masu kuɗi ba ne, sai dai masu rufin asiri ne saboda yadda gidan yake. Amma a ranta sai ta ji ta fi son ta yi rayuwa a gidan in har nan ne gidansu Anti Amarya. Har cikin zuciyarta take jin ƙaunarta sosai kamar jininta. To mun iso, ki ɗauko kayanki, ya ce bayan ya rufe ƙofar. Miƙa ta ba tare da salati ba, ta kwaso kayanta har da ragowar abin da bata cinye ba. Za ta kai wa Anti tsaraba. Suna tafiya har suka isa cikin gidan. Anti da tun da ta ji tsayuwar mota ta tabbatar da su ne, sai ta sanya hijabinta da ba zama ta fito waje. Da matan safe ta gyara ɗakin ta har girki sai da ta yi wa Jummalo. Duk da cewar zuwanta ya ɗan firgita zuciyarta, saboda bata san wainar da za su kwashe da kaftin kan hakan ba. Ita kam dai an sanya ta tsakiya. Sanin Daɗi ba ta da kamar kaftin, gashi kuma yana ƙara ɗora mata nauyin Jummalo. Ba ta son abin da zai shiga tsakaninta da kaftin dan gidan nata, domin ta san halinsa da fushi kamar kububuwa. Saura kaɗan su ci karo da Jummalo da ta sheko ta gudu tana ihu tana faɗin, "Oyoyo Anti Amarya na, na zo gidanku babu batun komawa." Da sauri ta matsa don kar su yi taho mu gama. "Safiya, ki gudu a hankali," ta ce tare da kama hannunta. "Oyoyo antina," Jummalo ta furta tare da rungume ta. Wani irin hamami ya ɗan bugi hancinta domin ta yi wanka, amma ruwa kawai ta shiga, kuma kwana 2 ba ta damu ta yi wankan ba. Sannan momi ba ta cikin hayyacinta da za ta tursasa mata. "Oyoyo ‘yar ƙanwata Safiya," ta ce cikin farin ciki. Jummalo sosai take jin murna kamar za ta shiɗe. Hannunta ta kama suka ƙarasa gurin da Daɗi yake tsaye a ƙofar gida. Sannu da zuwa Daɗi, ya hanya? Ta yi tambaya cikin girmamawa. Yawa matar Sa'idu, ya ƙoƙari? Alhamdulillah. Masha Allah, ga wani nauyi na ƙara ɗora miki fa. Babu komai Daɗi. Ai dangi ne. Ka shigo, ya Lamin yana ciki ai. Ok, to bai fita kasuwa ba kenan? Eh, kamar baya jin daɗi ne. Allah ya bashi lafiya. Ya ce tare da fara tafiya ya shiga ciki da sallama. Ruwa ta kai mishi can ɗakin Baba Ɗanlami da zoɓo da kuma kunun aya mai sanyi. Kasancewar lokacin zafi ne sai ya mishi daɗi sosai domin ya sanya ya mishi maƙogwaronsa. Na gode, Allah ya albarka ya ba da zuriya ɗaya ba. Amin, ta furta cikin jin kunya za ta fita. Yauwa amarya, ga wayarta da na siya mata. Zan baki kuɗi sai ki je ki mata rijistar layi sannan ki koya mata don tsoron waya take ji. Dariya ta ita da Baba Ɗanlami banda mama da ta taɓa baki ganin yadda anti ta samu shiga. Na taɓa ganin mai tsoron waya kuwa? Baba Ɗanlami ya danne baƙin cikinsa ganin waya mai tsada yana faɗin haka. Sai ita wai tana tsotse jini. Ya yi kwan Allah kawai ya ce sai anti da ta dara. Bari na je Daɗi kafin ka tashi tafiya. To shikenan, na gode. Mama da ƙyar ta iya danna baƙin cikinta ta gaishe shi sannan ta yi masa fatan alkhairi na auren ta fita waje. A ɗakin anti kuwa, Jummalo ce ta fi ɗan madaidaicin ɗakin da kallo mai ɗauke da set na kujeru ruwan kofi mai ƙaton tibin bango da firij da center table sai dutsen guga da labule kalan kujeru. Iya abin da ke falon kenan, amma fa babu fili sosai a cikin falon. Sai kuma ƙofar da zai sada ka da ɗakinta da ke ɗauke da bayi ƙarami na wanka a ciki. Sai ɗan ƙaramin kicin da kuma ɗaki ƙarami ɗaya a falon. Wannan ɗakin sai da zai aure ta ne ya samu ya fasa wani ɗaki ɗaya da ke kusa da ɗakin ta ya haɗe mata. Saboda kayan kicin ɗinta da bai cinye ba. Da ya so a bar ɗakin a matsayin kicin, amma sai kuma suka fasa aka bar shi a matsayin ɗaki. Akwai katifa da filo da Hanifa take kwana wata rana har da Mufida in babansu na ɗakin. Duk da ba su da kuɗi amma sai ɗakin ya burge ta sosai. Zama ta ɗaya daga cikin kujeru tana ƙara ɗakin kallo. Daidai lokacin da anti ta yi sallama ta shigo, "Safiya, na barki ke kaɗai ko? Ga zoɓo ki sha, bari na kai wa Daɗi," ta ce tare da fita jim kafin ta dawo. Sosai anti ta nuna farin cikinta yadda Jummalo take. Shinkafa da miya ta yi mata, ta ji kifi da latest, ai kuwa ta ci sosai dan har da ƙari ta yi. San ba ta sanya baƙunta ba, ita kanta anti ta yi mamakin yadda ta sake jiki da ita. Bayan ta ci abincin ta cire hijabinta tana ta zuba mata surutu. Ba su yi wani hira mai nisa ba, Daɗi ya masa sallama zai tafi. Jummalo da anti suka fito don su yi sallama da shi. Don Allah na kawo ta ne ki nuna mata abubuwa sosai.
Sannan ki samu yadda za ki yi har ta aminta da auren kaftin. Jinjina kanta ta yi tana kaftin da ita yake neman shawarar da za a fasa auren, sai kuma ga Daɗi ya sako ta don ta sanya ta yadda da bikin. Anya in kaftin ya ji haka ba zai kawo musu matsala ba? Insha Allah, ta ce wa Daɗi. Yawwa, na karɓi account number naki wurin Sa'idu, zan sanya miki kuɗi. Don Allah duk kayanta ne da kuma Umma da aka bata ina son a kyautar. Ki shiga kasuwa ki siya mata kaya da duk abin da kika san zai dawo da ita mace. Insha Allah zan siya mata. Yawwa, in ma ba su isa ba sai na ƙaru. Shikenan, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya kai ka lafiya. Don Allah a gaisar min da Momi da su Saifa za su je. Ya bata amsa yana kallon Jummalo da take ta kallon masu talla a gefe. Bari ta ƙosa ya tafi. Safiya, zan wuce sai na dako. Don Allah ban da yawo da ɗaukar magana. Sannan ga kuɗi in kina buƙatar sayen wani abin. Kafin ya gama miƙa mata ta karɓe, domin dama hankalinta na gurin masu talla. So take tafi ta samu antin ta siya mata. Sai gashi ya hutar da ita. Ba godiya, yayi maganar yana dariya ganin yadda ta karɓi kuɗin. Na gode, ta ce tana kallon sa. Shikenan, Allah ya kiyaye hanya. Cewar anti amarya suka shige ciki. Tun da Jummalo ta zo sai Hanifa da Mufida suka shige ɗakin anti amarya. Dama da sun ƙosa ta zo su je su ƙara ganinta don su tabbatar da an gama da rayuwar kaftin. Da kuwa ta zo sai da Hanifa ta dara, don ko gurin cin abinci sai da ta bayar da kanta. Yadda take cin abincin nan hannu baka hannu ƙwarya. Suna haɗa idanu ta kalle ta ta ce, "Ke ce kika ce mini mai kama da zabiya zai mu?" Da sauri ta ja hannunta ta yi mata alama da ta yi shiru. Sai da Hanifa ta fita sannan anti amarya ta shiga bayi an ta yi alwala ta ce, "Karki maganar a gaban mutane, ya zama sirri." Amma ai maganin bai ba, domin ina ta jiran na ga ya sheƙa ya mutu fa, har yanzu yana raye. Ta farta cikin zallar wauta tana ɗan ɗaga murya, ita a dole sirri take. Eh, zai mutu mana, saboda na samu wani mai ƙarfin da zai iya kashe shi. Ki sa masa wanda zai ce yayi banga nan take, saboda na sane shi ɗan iska ne kuma ki ji, saboda zalunci mahaifinsa wai ya aura masa ne. Ai ko na fara hauka da bore, dole aka janye auren nan. Kallon ta tai domin ta san babu wani aure da aka janye, sai dai in Daɗi wayo mata. Kar ki damu, zai mutu, zan baki wani magani ki sanya masa. Jimtai ta ce, ai na baro gidansa kenan, a nan zan yi rayuwa, amma in muka je hutu sai na sanya masa. Shiru kawai ta yi don ba ta da wannan labarin. Ganin ta yi shiru sai ta ce, da yawa zan sanya masa, ya ci ya mutu don ba shi da amfani da rayuwar mutumin da yake ɓata 'ya'yan mutane gara mutuwarsa. Wani kallon banza ta yi mata cikin takaici tana ganin wautarta da bata san gata Allah ya yi ba ta miji tsadadde kamar shi ba, tana ƙazamiya kucaka mara ilimi. Ita fa a yadda take son shi ko a gidan karuwa yake rayuwa ta ji ta amince. Bayan an kwan biyu zama ya mata daɗi a gidan anti. Anti tana lelanta tana mata abin da take so. Kullum anti tunanin ta yadda za ta haɗe kan Jummalo da kaftin. Sannan ta yi ƙoƙari antin ta koya mata waya tunda ta haɗa mata ta sa mata layi. Har Daɗi ya kira ta cikin layin sun gaisa. Kana kuma Daɗi ya ɗora anti kan cewar ta yi ƙoƙari ta haɗa su ta waya, ta tura kaftin lambar ya kira saboda an kusa sa lokacin yin tariya. Sosai anti ta shiga tararraban yadda za a yi ta haɗa wannan kira. Cikin 'yan dabarunta kuma da ikon Allah da ta tura masa lambar ya ce to zai kira. Shi kuwa nashi ɓangaren ya yi niyyar ya kwanton ɓauna ne, domin ko idan ta zo akwai ƙudurinsa na fulani ɗin yadda zai gasa ta a hannunsa. Shi yasa tashin farko na jin wani ɗin da Daɗi ya akan cewa ya ringa kiranta suna gaisawa, ya kira ta. Ranar da ya kira ta ko tana ɗagawa sai cewa ta wa yake magana? Da ta ji ba muryar Daɗin ba ne an kira ta an yi shiru, ya harzuka ya ce, ubanki yake magana. Ita ma ko ta rama. Jin ta rama ya sa ya harzuƙo mata, ita ma ta harzuƙo mai. Zagin kuma bata fasa ba. Da sauri anti ta amshe wayar da take kusa fahimtar abin da ke faruwa. Ke Safiya, kanki ɗaya kuwa? An kira ki sai ki zagi? Da tambayar cikin tashin hankali bayan ta tabbatar da kaftin ne ya kira ganin lambarsa da ya kira ɗin. Dora bakinta ta yi cikin jin haushin kiran da ya yi. To haka kawai bashi da mutunci sai ya kira ni ya zaki ubana? Ni ban san uban da ya bashi nan ba ta ba ma. Zara idanunta anti ta kalle ta, ubana kike zagi Safiya, tunda ni na bashi lambar. Hankalinta ne ya tashi ganin yadda ta yi, ya zan yi na zage ki anti? Amma kina ji ai ya zage ni, baki kira shi kin mishi faɗa ba. Mahaifina da ko ganinsa ban taɓa yi ba. Sororo anti ta yi ganin tana share hawaye, sai ta ji kamar bata kyauta ba kuwa, musamman yadda jin malo ta yi. Zagi ba abu ne mai kyau ba, musamman shi da yake matsayin miji. Ganin ta kalle ta da sauri sai ta canza magana da cewa, shi da yake ɗan uwanki, ga mahaifinsa yana ta hidima da rayuwarki.
Ni fa ko me baban su yi min ba zan ji ina son sa ba saboda ba shi da mutunci, gashi ɗan is. Kar na ƙara jin kin kira shi da wannan kalmar. In ku ba haka ba za mu faɗa da ke sosai. Shiru tai sai kuma ta kalle ta. In har ya ƙara kiran wayar nan sai na fasa ta domin ba na son jin muryarsa. Zara idanunta ta yi jin abin da ta ce cikin mamaki. Kar ki sake ki wannan keken saboda in har kika fasa wayar nan babu ruwana da ke. Tura ɗan kwalinta ta yi sai ta ce, to ki masa magana kar ya ƙara kirana don babu ruwana da shi, kuma kar ya ƙara zagin ubana domin ni bana son jin muryarsa ma. Shikenan, bari na shiga ciki na yi masa magana. Anta ta ce tare da fara shiga ƙuryar ɗakinta domin ganin ta kira Aliyu. Kan ga wayar ta yi a kunnenta, ita kam ta shiga tara tana cikin jarabawa. Tashin farko ya ce mata, kina jifa anti zaki na tai. Na rantse yarinyar nan da a ce ina kusa da ita babu abin da zai hana ban karya ta ba. Ka yi haƙuri Aliyu. Kai fa babba ne, kuma babba juji ne. Na yi mata faɗa sosai, insha Allah ba za ta ƙara ba. Bayan haka bata san kai ba. Ko da ta sani za ta iya zagi na. Har wani tarbiyya take da shi yarinyar da ta tashi babu ilimi da addini? Don Allah ka yi haƙuri. Dadi ya gama da rayuwata dai. Amma Allah ya sanya ya gigin kawo ta gidana. Na rantse sai na koyar da ita hankali domin dukan safe daban na rana daban. Ka dai tunani hakan to ba mafita ba ce. Sai an jima anti, amma ko shi kansa wanda ya haɗa auren ya san a gaban idanunsa ba zan ɗauki rashin kunyarta ba, barantana babu idanunsa, wallahi ta yi mini rashin kunya sai ne mata dukan tsiya. Za ta yi magana ke ya kashe wayar tare da jifa da ita yana huce. An ta koma ta zauna a falon tana kallon Jummalo da hankalinta kwance take kallo. Sosai ta ga wata daɗi na haɗa auren domin shi bai zurfin tunani ba. Damuwar ta ɗaya yadda za ta shawo kan Jummalo ta yadda da maganar auren. Tana wannan tunanin ta ci Jummalo ta danna ashar tana kallo. Sai haushin hakan ya sa ta miƙe zuwa ɗakinta domin bata san ta inda za ta fara ba. Kiran Baba Sa'idu ta yi don ta yi waya da masoyinta ta rage damuwa. Lubaina a hanya kuka take sosai har ta isa gidan su Fadila. Fadila na cikin ɗakinta da waya suna bidiyo call da saurayinta, sai kawai ta ga ta faɗo cikin kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lubaina, hatsari kuka ne? Tambayar da ta yi mata ya ƙara sanya mata damuwa. Ture ta tana hararta cikin muryar kuka. Kin ga abin da kika ja min ko? Sai da na gaya miki cewar shawarar da kika bani ba mai amfani ba ce, amma kika dage kan dole na aikata. Gashi a ƙarshe ya mini duka kuma ya tsane ni domin tsana ƙarar na gani a idanunsa tawa. Ya gaya min in har ba mutuwa nake son na yi ba, kar na ƙara yadda mu haɗu. Na shiga uku, kafta ne miki wannan duka? Anya yana da hankali kuwa? Ko me ya min ki kika ja min? Domin ya gaya mini mahaifinsa ya ɗauki mummunan hukunci a kansa. To tausayinsa kike ji kan hukuncin da ya mishi? Kaftin ya cancanci fiye da haka. Wani irin soyayya kike masa har yanzu da kike tausayinsa? Kamata ya daga nan mu wuce police station ma a ƙwato miki hakkinki. Kallon baki da hankali ta yi mata tare da ƙwace hannunta. Ki rabu da ni, zan san yadda zan shawo kan shi, amma ba zan ƙara yarda da shawararki ba domin babu inda ta kai ni dai sai tafkin da na sani. Wallahi ban yi haka ba ne don ya wulaƙanta ki, mafita na nema miki. Amma ban yi da wani nufi ba. Ki tuna tsawon lokacin da muka ɗauka muna tare, ba zan aikata hakan don ya rabu da ke ba. Fara tafiya ta cikin haushin kanta ba tare da ta damu da kiran sunanta da take ba, don kar su daɗe su ga abin da ya mata. Gidan ƙawarta Sadiya ta wuce bayan ta je asibiti an yi diresin goshinta da ya fasa. Ko da ta koma gida, ƙarya ta yi wa iyayenta kan cewa ta faɗi a mashin ne. A gefe guda kuwa Dadi na ta shirye-shiryen taron auren Kaftin da Jummalo, domin har ya buga invitation card duk ya raba abokansa wanda suka yi mamakin bikin da ya zo babu sanarwa. Sai dai kawai bige da basa guri ne domin ya san laifi an yi shi. Mami sai idanu ne nata ganin yana ta shirye-shiryen bikin bai kuma sanya ta ciki ba, sai ranar da suna zaune ya kalle ta ya ce, game da bikin Aliyu me kike shirya domin na gama nawa shirin? Kallonsa ta yi cikin rashin abin cewa domin da ta ji kwana biyu bai maganar ba, ta ɗauka ko ya fasa ne, ashe yana ta shirinsa. Duk abin da aka shirya mana taro ne na mata sai walima, bayan nan sauran shiri ai na ango ne. Shi ma ba na jin zai yi wani abu domin kin san ba bikin yake so ba. Na riga na yi maganar set na akwatuna, sai kuɗi zan tura miki gobe insha Allah ku shiga kasuwa ku haɗo lefe, sannan duk abin da za a yi amfani da shi a bikin sai ku rubuta gobe ku siya. Allah ya kai mu, ta ce cikin rashin dabara. Kallon ta yi ba tare da ya damu da yanayin ta bai ce yanzu zan kira Aliyu na gaya masa. Insha Allah nan da sati ɗaya za a yi taron bikin. Har na yi magana da masu furnitures za su tura min sai ki zaɓar mata. Ok Alhaji, Allah ya kai mu.
Jin abin da ta ce sai ya kama hannunta ya ce, don Allah ki fahimce ni kan haɗa auren nan. Tun ranar da na aura masa Jummalo, kin canza sam, ba na jin daɗin yadda kika canza ɗin nan. Idanunta suka kawo ruwa sai ya sanya hannunsa ya share. San ba mu yi masa adalci ba, domin haɗa shi da Jummalo mun cuci rayuwarsa. Ni ya yi mana adalci da ya ringa yaudara ta tsawon shekaru? Na san cewa ya yi kuskure. Aliyu ɗanmu ne, ya kamata ka yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ko Allah muna yi masa laifi ya fi mana. Wannan hukuncin da na yanke shine daidai da shi. Na san cewa daga rana ba zai ƙara gegen kusantar zina ba, domin ta haɗa shi rayuwa da abin da ya tsana a rayuwarsa. Kuma ko kaɗan ban yi da na sana aurensa da Jummalo ba har yanzu. Duk ƙiyayyar da aka zarfafa ta daga baya soyayya take zama. Duhun jahilci da rashin kunya yake damun Jummalo. Amma a yanayin siffarta ba ta da makusa. Idan a ce za ta sami ilimi da gyara, wallahi sai kin yi mamakin yadda za ta dawo. Ina son na kawo canji a rayuwarta, wanda hakan in har ba da Aliyu na haɗa ta da shi ba, ba na jin wani zai iya canza ta. Allah ya ba su zaman lafiya tunda ka hango alkhairi, ta ce masa tana kallon sa. Amin, dama abin da nake son ji kenan daga bakin ki, ki sanya auren albarka domin ke uwa ce a gare shi. Kanta ta ɗaga ba tare ta ce komai ba. Ina son na je gidan Hajiya, mun yi waya da ita. Na fara mata maganar bikin, kin ga kamar ita ce uwa a gare ta, ita za ta karɓi duk wani haƙƙi na Jummalo. Eh haka ne, don Allah ka gaishe ta, bari na sanya Nasifa ta zuba mata dambun shinkafar da muka yi. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Shi yasa kike tare gaba da baya, kika sa Hajiya ta hana ni ƙara aure ko? Saboda kin san abin da take so. Dariya ta ce, ba dai ka ga wacce kake son ba ne, amma ni na isa, duk da zan iya shiga alfarma Hajiya ba za a yi mini kishiya ba. To ki shirya tana nan zuwa sai su haihu tare da matar Aliyu. Dariya ya sake ganin kallon da ta watsa masa. Mami ko sai da ta yi dariya jin wai Jummalo za ta haihu da Aliyu. Ita kam za ta so daga wannan lokacin. To masu sauraro, bara mu dakata nan, mu ma dai za mu so mu ga wannan lokacin. Lokaci na haihuwar Jummalo da Aliyu. To, ga dai biki ya karatu. Allah ya sa mu ga bikin nan lafiya. Wace gudunmawa masu sauraro za ku bayar a game da amarya ko game da ango? Kuma wane ɓangare kuke ne? To, ni dai da chief editor wato Hajiya Biban Adda muna ɓangaren Jummalo. Mun san dai duk wani gyara anti amarya za ta yi mata. To gyaran zai tashi a banza? Mu je zuwa masu sauraro. To kuwoye, ya batun Lubaina? Shin za ta haƙura da gogon nata ko kuma ɗan banzan dukan nan da ta ci zai sa ta janye ta haƙura? Duk da dai har yanzu soyayya na na amanna a cikin zuciyarta, wato dai 'yar wahala tana nan kan bakarta. To mu je zuwa gajin malonin dai zuwa Abuja za a kai ta ta tare. Wata cakwakiya daban dariya da turka-turka yana nan a gaba. Muna godiya masu sauraro. Bisalam, sai mun dawo muku. Wato a cikin kashi na 26 kenan.